Kawai sai ga Alhaji Sabiu ya zo da ni a mashin, za a fara karatu. Ba ma abin hawan, shi yake zuwa da babur ɗinsa. Alhaji Sabiu da Alhaji Sadi su suke zuwa gida su ɗauko ni a babur, sai mu shiga ta lunguna, sai mu je. Sai kawai aka gana faɗo. To haka muka yi, dole aka haƙura aka rufe karatun nan saboda rigima ta yi rigima. Sai muka je Gwammaja muka buɗe wani guri. Sai ce to nan tun da sabuwar unguwar ta ce mu sa Ahalari. Sai muka sa Ahalari. Sai aka zo wai jib a wali ma jib alal mukallaf tasihu imani. Sai na makale ana na ta bayani, na ta bayani, suka ce a wannan ba Ahalari ba ne, wannan Izala ake yada da suna Ahalari, a tashi. Mu mutu ajin wannan fassara ba. Awwalu ma yajibu alal mukallaf tasihu imani, iya aka abin da ake faɗa a wuce. Amma ka ci wani tasihu imani, to ya zai inganta imaninsa? Sai aka shiga kawo abubuwan da suke inganta imani da abubuwan da suke ruguza shi. Suka ce san wannan tafsirin mu san shi ba. Aka tashi. Sai suka bi mu Daurawa. Shi kuma inda muke karatun sai aka zo sai aka buɗe halara. Muna karatu ana mandiri. Kwata-kwata karatun baya ɗaukuwa, ba ma ya jiyuwa. Ana yi ana kuma idan muka canza rana, su ma sai su canza rana halarar. To muka ce ka makura mu tashi. Sai aka ce to yanzu, na ce to a da gidanmu yanzu a dinga a gidanmu dai, tunda ko in ba za a to nan din masu wani tela shi kuma ya zo a sa shi sai ya buɗe rediyo. Sai ya buɗe rediyo, tela ne yana kallon mu haka, shagon mu yana kallon na, sai ya buɗe rediyo ba a ji. Sai muka siyo sifika aka sa don a dinga jin karatu. To kaga waɗannan abubuwan. Sai kuma aka zo duk ranar da aka ce za a yi maulidi ko za a yi Kadiriya, to sai an bani 'yan sanda sun kwana a gidana. Ba ka ba jifa jifa an dinga, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa, duk wanda zai wuce sai ya ɗau dutse ya jefa. Kuma a irin waɗannan lokutan sai na ba unguwar, sai an gama sai in dawo. Malam Anas da yana kuji sheke zuwa lokaci ya ɗauki ni, ba ma makarantar da za a sa Nafisa a gurin, sheke zuwa da keke ya ɗauki Nafisa, sai an je can Madabo sannan ake kai ta. A nan ta fara Islamiyya yar Huzaifa. Shi ko Huzaifa watan da aka jefa shi kwata, kawai su masa muka hango irin katuwar kwatan nan ta unguwa, an danna shi a ciki, sai iya su masa muka hango yana bindin bindin, aka zo aka ɗauko shi. Malama ko jifa da dutse. Duk waɗannan abubuwan sun wuce fa. Aka zo kuma akwai wani mutum da ya musulunta, sai na bashi shagon yake kwana. Sai aka zo da daddare sai aka sa mu kulli aka kulle su, sai aka zirara fetur ta irin tsagan nan, sai aka ƙeta ashana aka jefa. Suka dinga ihu suna buga ƙofar nan, ba wanda ya fito. Sai wani yayana ya fito ya zo suka ta dukan mukullin suka cire, hayaƙi ya turnike a ciki. Aka fito. Tun mutumin nan da ya musulunta na, tun da ya tafi mun ƙara ganin sa. Ban san ya ci gaba da yin musulunci, fita ya yi, wallahi yanzu ban san me ya faru ba.